أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Masjidus Salam ko da ke nan a unguwar Maitama a garin Abuja. Okay. Bashi. A wannan masallaci mai albarka na Masjidus Salam a wannan yammaci mai albarka na subhanallah Lahadi, yau muna 5 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Domin wannan ƙwarya-ƙwaryen zama da aka tanada saboda tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suke da alaƙa da addininmu da ingantuwar rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin wannan zama namu, ya saita harshe na a faɗin abin da yake na daidai, ya sa da ni da ku baki ɗaya mu tarayya a cikin lada. Kamar yadda sanarwa ta gabata, matashiyar zaman namu shine ki gyara zuciyarki ‘yar uwata. In an ce gyara, to ana magana akan wani abu ne da yake ana so a alkinta shi, kuma wani abu wanda yake mai muhimmanci. Kuma kamar yadda muka sani, duk wani abu a rayuwa yana buƙatar gyara in dai ɗan adam yana mu'amala da wannan abun yau da gobe. Ta yanda rashin samun gyara da rashin tsaftace shi zai iya kawo koma baya ko tawaya a cikin wannan amfanuwa da ake yi da shi ta yau da gobe. Zuciya, kamar yadda muka sani, wata gaba ce wadda take mai matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Kamar za mu iya cewa ma ita ce shugaban gabbai na jikin ɗan adam baki ɗaya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce: ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al qalbu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sanu dai akwai wata tsoka a cikin jikin ɗan adam ta yanda idan ta ingantu ta gyaru, to gabaki ɗaya jikin ɗan adam ya gyaru. In kuma wannan tsoka ta samu tawaya, ta samu matsala, ta gurɓata, to gabaki ɗaya jiki ya gurɓata. Sai ya ce ba wata bace ba wannan tsoka ɗin sai zuciya. Shi yasa cikin hikima da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya domin ya zamanto an tsarkake rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga dukkanin wani abu wanda yake za a kalle shi a matsayin tawaya ta ɗan adamtaka ta fiskar koma baya ko gazawa akan wani abu da ake ganin ɗan adam wanda yake da matsayi a gurin Allah ya siffanta da su. To cikin ƙoƙarin tabbatar da haka, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da mala'ika Jibrilu tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙananan shekaru, yana wasa da yara irin yadda yaro mai a shekarun nan zai kasance yana yi. Aka zo aka aiko mala'ika Jibril ya cire zuciyar manzala sallallahu alaihi wasallama ya wanke ta da ruwan Zamzam, domin ya zamanto duk wani abu da yake zai iya kasancewa a zuciyar ɗan adam na sarari, na bin son zuciya da Allah Maɗaukakin sarki ce innan nafsa la'ammaratun bisu, na tasiri na shaidan, duka an wanke mishi shi. Ashe kenan wannan sai nuna mana lallai cikin nagarta ta ɗan adam da idan Allah ya mai dace ya dace da wannan ɗabi'u ko wannan abu, shine ya kasance Allah ya azurta ka da zuciya wadda take kyakkyawa, zuciya wadda mutum zai riƙa za ta riƙa wa mutum jagoranci akan abin da yake na daidai na rayuwa. Ita zuciya kamar ta ce ita ce matattara na hankalin ɗan adam, domin da ita ne ɗan adam yake samun fahimta, da ita ne ɗan adam yake riskar abubuwa baƙi wanda yake da buƙatar a ce ya fahimce su a cikin rayuwa, domin ya samu ilmantuwa da wannan abun, ya samu ɗaukan izina.
Da ita ne ɗan adam yake kirda dan me abin da kuma zai zo a gaba, saboda hankali da basira da yake adana a ciki. Shi sa Allah madaukakin sarki ya tashi buga mana misali: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah madaukakin sarki yake kamar istifham, ma'ana kamar auna hankalinka, auna fahimtarka. Afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba, sai ya zamanto suna da zukata waɗanda suke masu hankalta, au azanin yasma'una biha, ko kunnuwa waɗanda yake za su ji da waɗannan kunnuwa. Fa innaha la ta'mal absar, Allah madaukakin sarki ya ce domin idanu ba su ɗauke da makanta wadda take a bar izina, a bar lura. Domin makanta ta ido ba ta zama wa ma'abocinta tawaya idan har ya kasance wannan ma'aboci zuciyarsa tana da haske na imani, haske na fahimta, haske na basira. Kisa Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zukata waɗanda suke a cikin kiraza su ne suke makantuwa idan ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya daɗe fahimtar su akan fahimtar gaskiya. Sai ya zamanto a wannan yanayi mutum ya zamo makaho na haƙiƙa, amma makaho wanda bai gani a zahiri, idan Allah ya haskaka zuciyarsa ya sanya basira a cikinta, to lallai zai zamanto cewa baya ɗauke da makanta wadda za ta zamanto ta illata shi. Muhimmancin da zuciya take da shi a gurin ɗan adam, shi yasa addinin musulunci ya nuna a dukkanin matakai da gurabe daban-daban yadda ɗan adam yake da wannan gaba ɗin wadda take da mai muhimmanci a tare da shi. Abu na farko da yake nuna mana muhimmancin da zuciya take da shi, gabar zuciya ita ce abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kallo a karan farko a gurin ɗan adam, domin ita ce ma'adana ta imani, ƙudiri na zuci. Menene manufa gurin aikata wani abu da zuciya ne za a gane. Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi da gare shi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum a'malikum. Allah madaukakin sarki baya kallon jukkunan kuma na gaban ku a zahirance ko kuma wata bunya ko yanayin halittar ku, wala ila suwarikum, baya kallon kamanninku da yanayin da kuke kasancewa a ciki, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah madaukakin sarki yake lura da shi, yake kula da shi, yake zamantowa wannan shine abun izina ga dan adam, shine zuciya da kuma aiki. Ashe ita ce za ta yi kudirin, kuma ita ce za ta kudirce manufa, ita ce za ta iza ma'abocin har aikin ya zamanto nagartacce ko akasin haka. Zuciya ita ce jagora ta gabaki ɗaya ayyukan ɗan adam da kuma ma rayuwarsa da me zai kasance a kan shi. Yasa kamar wancan hadisi na farko da muka faɗa wanda dukkaninmu mun haddace kuma mun kiyaye shi, wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Wannan zai ƙara nuna mana muhimmantawar da addini mawa al'amarin zuciya. Tsarkin zuciya da tsaftatuwarta da kuɓutarta daga munanan al'amura da munanan ciwuka suna daga cikin sharuɗa da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya akan cewa lallai za su kasancewa ɗan adam sai ya same su ne sannan zai dace da rabauta da gidan aljanna ranar gobe kiyama. Shi yasa waɗanda suke ma'abotan akasin haka ɗin Allah Maɗaukakin sarki sai ya kushe gare su akan ayyukan da suke aikatawa. Ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah madaukakin sarki yake cewa waɗancan kam su ne wanda Allah madaukakin sarki bai nufa dama cewa zukatansu za su tsarkaka ba, bai nufa cewa za su samu haske na imani ba, zuciyarsu cike take da ciwo na kafirci da abin da kafircin ka iya haifarwa. Allah madaukakin sarki ya ce lahum khizyun fid dunya, sun samu hasara da tabewa a rayuwarsu ta duniya, kuma ranar gobe kiyama za su samu azaba mai girma. Ashe aka sun haka sai nuna mana kyawun zuciya da tsarkakarta shi zai gadarwa da ma'abocinta samun sakamako na aljanna, kamar yadda akasin haka ɗin nan da ya fito a wannan ayar ƙarara zai zamanto dalili da zai sa ma'abocinta ya samu asara da taɓewa ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu.
Muhimmancin al'amarin zuciya yana ƙara fitowa fili da gyaranta da nagartarta na cewa ranar gobe kiyama ma'abocin kyakkyawar zuciya, ingantacciyar zuciya mai tsarki, to shine zai amfana da samun rabo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar gobe kiyama rana ce da dukiya da zuri'a, ‘ya'ya da aka haifa da jikoki, in kana jin ko in ce in kina jin kin tara ‘ya'ya, kin tara dukiya, cikin abin da a rayuwar yau da gobe kan zamanto wa ɗan adam wata majingina ta samun ƙarfi. Mutum idan ya ga Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ‘ya'ya, ya yalwata mishi su, sai ya dinga ganin cewa yana da wata mafaka a rayuwa, ya fi ƙarfin a nuna mai ɗan yatsa saboda yana ganin yana da masu tare mishi. Mutum yana da dukiya, yana da arziki, zai kai matakin da yake ganin shi kenan ya samu wani support a rayuwar shi da zai kuɓutar da shi daga wani wargi ko wata cutarwa ko wani raini da za a iya yi mishi a rayuwa. Amma ranar gobe kiyama duk waɗannan abubuwan ba za su amfana komai ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ce yau la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfana komai ba illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah Maɗaukakin sarki yana tare da zuciya mai tsarki, ma'ana zuciyar shi a tsarkake a tsaftace. A shi wannan kadai ya isa ya nuna mana muhimmancin da zuciya take da shi da kuma muhimmancin gyaranta. Zuciya, ma'abocin kyakkyawar zuciya shine yake fahimtar sako da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, shine yake fahimtar menene gundarin abin da addini ya zo da shi. Wannan abu ne daga Alƙur'ani ne ko daga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa hiya shahid wa huwa shahid. Lallai a cikin wannan abubuwa da Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin suratul Qaf, ya ce a cikin haka akwai la dhikra, akwai wa'azantarwa, akwai tunatarwa gawa liman kana lahu qalbun, da wanda ya kasance yana tare da zuciyarsa, ma'ana bata tafi yawo ba, eh tana jikinsa, amma takan tafi yawo idan ya zamanto mutum ya zuciyar tana kan hanyar ɓata, ta gurɓata. Da haka wanda yake tare da zuciyar shi hakikatan shine wanda yake fahimtar saƙon Allah madaukakin sarki. Shi sa Allah yake la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, ko ya zamanto yayi kasake, yayi sauraro, sauraro wanda yake na eh zuciyata tana halarci a wannan gurin, ina fahimta da hankalina, ba kawai ina ji ba ne ba, ji ne ya wuce na dodon kunne. Kamar yadda kuma ayar da muka karanta da zo, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar. Dan Allah ayi mun haƙuri da yarinyar nan, tana dan raba mun hankali sosai sosai, afwan. Kusan yara da ɗaukan hankali, subhanallah. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Da haka ma'abota zukata waɗanda suke zukatansu cike suke da imani su ne kaɗai waɗanda suke fahimtar haske da shiriya da take cikin saƙon Allah Maɗaukakin sarki na daga Alƙur'ani ko daga sunna, saboda zuciyarsu tana a wanke bata gurɓata ba, hankalin yana fahimtar saƙon kuma yana ansa, zuciyar akwai haske a cikinta, akwai yalwa a cikinta, za ta ɗauki dukkanin abin da ya tunkaro ta, ko da kuwa wannan abun tana ganin mutane gamgari suna ganin cewa abu ne mai girma. Shi yasa waɗanda suke da imani cikakke ga Allah Maɗaukakin sarki, idan an ce ga wani hukunci na addini, ga wani hukunci na shari'a, za su karɓa hankalin su kwance ba tare da suna shakku ba. Kar mu buga misali lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye, manzo Allah ya zo da labarin daga abin da ya faru da shi cikin dare. Mushrikan Makka ba su yadda ba, bayan da duk da sun kasance suna da cikakkiyar shaida akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan nagarta, akan ingancin hali, akan amincin shi, akan gaskiyar shi. Duk sun yarda da wannan kafin zuwansa a matsayin, kafin aiko sa a matsayin manzo. Amma lokacin da ya zo da wannan labarin sai suka ga kai wannan ba abu ba ne ba da kwakwale za su kama. Amma muminai fa sai suka karɓa suka yadda, saboda zuciyar a buɗe take, ba a gurɓace take da duhu na kafirci ba. Da haka wanda zuciyar shi take cike da imani Yana karɓan abin da yake na addini ne kai tsaye, ba tare da ya tsaya yana raba kafa yana tunanin kai abin nan zai yi ko ba zai yi ba, ko ya abin nan yake, ko ya ta neman ina mafita, ya zan yi in kubce wannan dokar ko wannan hukuncin. In dai akwai inganci a wannan zuciya, to za ta karɓi saƙon Allah Maɗaukakin sarki a duk lokacin da wannan saƙo ya iske mata ko ya saƙon ya riske shi. Zuciya tana zamantowa ita ce take jagora, kuma gaɓoɓi su zamanto sun amsa wannan jagoranci nata ta fuskar ɗora ta akan bigire wanda yake na daidai. Ta yanda ayyukan ana kwatanta su ne da abin da yake na ƙuduri na zuci. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Abinda zuciya ta ƙudura, ta yi niyya, ta sanya cewa saboda kaza na nufa, to shine abin da yake fassara wannan haƙiƙanin aiki. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake innamal a'malu binniyat. Kudirin zuci shine yake tantance wannan aikin an nufi Allah da shi ko an nufi wannan Allah. Wannan sallar da aka yi, an yi ta ne kadai domin yardar Allah, ko kuma an kudura a zuci ina so in burge mutane, ina so a ce ni na iya sallah, ko ni mai ai nafila ce, ko ni mai kaza, ko ni mai kaza. Zuciya ce za ta tantance wannan. Shi sa a wannan aya da muka karanta, Allah madaukakin sarki yayi wa bayinsa abuwa akan rantsar da yake gudana a bakunan su ba tare da sun yi kuduri na zuci cewa eh lallai suna nufin cewa wannan abun sun kudura rantsuwa hakikatan akai ba ne. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Amma wace irin rantsuwa ake kama ka da ita? Ita ce wadda ka kudura a zuciyarka cewa eh da gaske kana rantsewa ne akan za ka yi wannan abun ko ba za ka yi ba. A ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai fallasa asirin duk wani abu da zuciya ta ɓoye shi, saboda da shi ne za a yi izina. Allah ya ce afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fi sudur. Shin baya sanin cewa ranar gobe kiyama, ma'ana ana faɗan a cikin abin da zai wakana ranar gobe kiyama shine idza bu'thira ma fil qubur, lokacin da aka tono waɗanda suke a cikin kaburbura, wa hussila ma fi sudur, sannan kuma aka bayyana, aka birkito da abin da yake a cikin zukata. Shi wannan ya isa kaɗai ya nuna mana muhimmancin da zuciya take da shi, da kuma yadda ya kamata a adana asiri na alkhairi a cikin ta, domin za a zo yau matublas sara'ir, ranar da duk wani abu da yake ɓoye za a fito da shi fili, a bankaɗa shi, a fito da shi. In mutum ya yi nufi na alkhairi zai bayyana, in ya yi nufi na akasin haka zai bayyana. Shi yasa malamai har kullum suke cewa idan akwai abu mafi muhimmanci da ya kamata mutum ya nemi ya zai iya inganta wannan abun ya gyara shi, to yana biyo bayan zuciya ne. Saboda irin wannan muhimmancin da take da shi, za ka iya ce mata ita ce sarauniyar dukkanin gaban jiki na ɗan adam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasafta. Shi sa al-Imam Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi yake cewa ka yi wa zuciyarka magani, ka inganta ta, ka yi riko da abin da zai zamanto nagarta ne ga wannan zuciya. Saboda bukatuwar da kake da ita zuwa ga zamanto zuciyarka ta inganta ya fi bukatuwarka ga duk wani abu da kake ganin wai zaka gan shi a cikin rayuwarka da yau da gobenka. Saboda nan ne gurin da Allah Maɗaukakin sarki yake sanya ganin bawansa a kansa a karo na farko. Idan ya inganta, to sai a sa rai al'amura za su inganta. Ya ce ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zamanto ta kuɓuta daga dukkanin wani nau'i na cututtuka waɗanda suke za su iya kawo tawaye na daga gilli da hassada da ƙyashi da baƙin ciki ga ‘yan uwanka. Shi sa addinin musulunci ya samar da dokoki da ƙa'idoji waɗanda duk inda za mu bi su 100% to zai zamanto mun samu kyakkyawar fahimta a tsakaninmu, domin ana so mu'amalanci junanmu da mu'amala wadda take ingantacciya, kyakkyawa daga tsarkin zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah madaukakin sarki ya aiko shi, cikin abin da ya mishi ya gatanta shi shine ya saman mishi ko ya kewaye shi da sahabbansa waɗanda yake sun yi imani da Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya azurta su da kyawawan zukata. Wannan kyawawan zukata nasu su yasa suka zamanto sun bi shari'a sau da kafa. Wannan kyawawan zukata shine yasa suka ƙaunaci junansu, suka zauna da juna lafiya, har Allah madaukakin sarki yake lissafa wannan a matsayin cikin ni'imomin da yayi mawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi Wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ku duba ku ga yadda Allah madaukakin sarki ya nuna cewa a hannunsa zukatan nan suke. Gare shi ne kuma waɗannan zukata ya kamata a ce sun nufata a duk ayyukan da za su sa. Kuma sannan ƙauna da jin ƙai yana daga cikin ɗabi'u da halaye da yanayin da ya kamata a ce an samu ingantacciyar zuciya a kai, wanda wannan shine zai haifar da kyakkyawar zamantakewa a tsakanin musulmi, shine zai haifar da fahimtar juna, shine zai haifar da ƙarfafar juna, shine zai tabbatar da asalin ukuwa islamiyya da ake so a ga society na musulmi ya kasance a kan shi. Shi yasa manzo Allah duk a cikin ƙoƙarin tabbatar da cewa lallai an samu ingantattun zukata, lallai an samu wankakkiyar zuciya gurin mu'amalar musulmi da junansa da junansu, ya zamanto duk wani abu wanda zai iya zamanto ya haifar da wannan illa ko ya gurɓata, aka yi ƙoƙarin aka nuna wa musulmi shi a matsayin cewa kada su bi. Cikin misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Kada ya zamanto kun tsani junanku, ku killa kiyayya a tsakaninku, kada ku yi wa junanku hassada, kada ku yi wa junanku makirci da kulle-kulle wanda zai iya sanya a taɗiye waccan ko a yadda waccan ko a cutar da waccan ko a musguna waccan. Mu kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto ƴan uwan juna bayan Allah, ma'ana ku nufaci Allah lokacin sarki da dukkanin al'amuranku. Domin ƙara tabbatar da wannan ƙauna da tsarkin zuciya, sai aka ce bai halatta mutum musulmi ya zamanto ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3 ba. Duk irin ɓacin rai, duk irin yadda zuciya za ta harzuka, to kar ki bari gaba tsakaninki da 'yar uwarki ya wuce mawa kwanaki guda 3. Wannan ana magana akan nagartar zuciya da muhimmancin ingantuwarta a tsakanin musulmi da junansu. Shi yasa zuciya dai mu sani ita ce maɓuɓɓuga ta abubuwa guda biyu masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Ɗaya an so ka kasance a kai, ɗaya an so ka nisance shi. Maɓuɓɓuga ce ta samun farin ciki da kwanciyar hankali, domin idan ya zamanto zuciyar nan mutma'innatan mu'minatan, ma'ana wacce ta yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ta kasance cikin kwanciyar hankali, ta yadda da samuwar Allah, ta yadda da cewa za a koma zuwa ga Allah, to sai ya zamanto wannan zuciya ta zamanto nagartacciya. Yayin da kuma ɗaya zuciyar idan ta zamanto ammaratun bisu, kika ba ta dama ta bi galaba a kanki, to za ta ja ki zuwa ga aikata munanan al'amura, za ta ja ki zuwa ga aikata alfasha, sai ya zamanto ma'abocin wannan zuciyar ya kasance minal ashqiya. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Dan haka abin da nake so in ce, zuciya lallai tana da muhimmancin da ya kamata a ce mun samarwa da kanmu wani horo na musamman na ƙoƙarin seta ta da inganta ta. Bai kamata a ce ɗan adam musulmi ya miƙe ƙafarsa kawai yana zaune, yana barin zuciyarsa ita ce za ta yi mai jagora ta kai shi inda ta ga dama ba. Ya kamata a ce shi zai seta wannan zuciyar, ya zamanto ba wai ya barta ba ne ba da karan kanta, ya barta ne da hasken imani da koyarwa ta addini. Addini wanda yake na gaskiya, alƙur'ani da ingantacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ya zamanto an ɗora ta akan wannan gwadabe, sai ta zamanto mafi kyawun tsoka, mafi nagarta a jiki. In kuma aka barta da karan kanta, sai ta zamo mafi munin tsoka a jikin ɗan adam baki ɗaya. Shi yasa Luqman alaihi salam, lokacin da za mu ce kamar uban gidansa ya ce mushi je ka yanka, ma'ana cikin labarai da ake bayarwa akan Luqman al-Hakim, ya ce mishi je ka yanka waccan dinkiyar, ka kawo min da mafi daɗaɗar tsoka a jikinta. Sai dai yanka wannan tinkiya, sai ya kawo mishi zuciyarta. Sai ce to tafi ka je ka ɗauki wata tinkiyar ka yanka ta kuma ka kawo min mafi munin tsoka a jikinta. Sai je yanka wata tinkiyar kuma sai ya kuma kawo mishi zuciya. Sai ce a'a, ya na ce maka mafi daɗaɗa ka kawo min zuciya, na ce mafi muni kuma ka kawo min zuciya. Ce eh, saboda idan ɗan adam ya gyara wannan zuciya to ita ce mafi daɗaɗa, yayin da kuma in ya batta da kanta ya zamanto ta munana ta ja shi zuwa ga mummunan aiki, ya zamanto ita ce mafi munin zuciya. To yaya zan yi in gyara zuciyata? Ma'ana in na fahimci muhimmancin gyaran zuciya da muhimmancin da addinin ya ba ma zuciya, to ya zan yi in gyara zuciyata?
Kamar yadda na faɗa, ɗan adam yakan zamanto ya inganta zuciyarsa ne da ma duk wani abu da yake da alaka da shi gwargwadon yadda ya ɗora wannan abin a gwadabe na addinin musulunci. Shi sa abu na farko da mutum zai yi ƙoƙari a kansa gurin inganta zuciyarsa shine sanin Allah Maɗaukakin sarki. Wata ta ce aya sanin Allah, domin san Allah shine mahalicci, shi ya samar da mu kuma ya samar da mu don mu bauta masa, kuma gashi mu musulmai ne, to yaya? Sanin Allah haƙiƙanin sani ta hanyar sanin siffofinsa da sunayensa da sanin ma'anoni da sirrika da suke ƙunshi a cikin waɗannan sunaye na Allah da kuma sanya su a cikin rayuwarmu. Wannan shine makamashi na farko da zuciya za ta zamanto ta inganta da shi. Duk wanda ya san Allah maɗaukacin sarki haƙiƙanin sani, sanin da yake lallai yana zamantowa abin da Allah yake nufi da kai kenan a matsayin bawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce na cewa Allah madaukakin sarki yana da sunaye guda 99. Man ahsaha dakhala aljanna. Malamai suka ce a nan man ahsaha ba ana nufin kawai kididdiga ta baka ba, haddar zallan sunayen, a'a ana nufin ka kiyaye su, ka san ma'anarsu, ka san saƙon da yake ƙunshi a ciki, kuma ka yi aiki da wannan saƙo da yake a cikin wannan zuciya, wannan sunaye, to sai ya zamanto sun amfanar da kai, sun zama maka dalilin samun aljanna. Ita ko hanyar aljanna, kamar yadda ɗazu mun kawo ayoyi da suka nuna ƙarar cewa masu kyakkyawar zuciya sai su suke samunta, illa man atallaha bi qalbin salim. Ashe ina so zuciyata ta gyaru, ta zamanto ta haɓaka, to lallai ne in yi dukkanin mai yiwuwa gurin ƙoƙarin haɓaka sani na akan Allah Maɗaukakin sarki, akan abin da ya shafi ayyukansa, akan abin da ya shafi sifofinsa, akan abin da ya shafi hikimominsa, akan kaza, akan kaza, wanda wani yana daga cikin abubuwan da suka yi mana rauni sosai a rayuwar mu ta yanzu. Mun ɗauka kawai la ilaha illallah in mun faɗe ta shikenan ta wadatar, mun yadda cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, shikenan. Da dama haka aka ɗauka. Bayan imani kullum yana buƙatar abin da za ka ƙarfafe shi da shi, kuma ƙarfafar imaninka yana ga saninka ga wanda kake nufatar bauta ɗin nan da shi. Da ka gwargwadon yadda ka zurfafa saninka, ka yi tuntuntuni a cikin ayoyin Allah da isarsa da ikonsa da buwayarsa, gwargwadon yadda za ka ƙara sakankancewa akan al'amarin Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon kuma yadda zuciyarka za ta ƙara samun haske da yalwata imani. Shi yasa sai mu ga a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah Maɗaukakin sarki yake mana umarni da cewa mu yi tadabburi, mu yi tintintini a cikin ayoyin Allah, mu lura, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun, liqaumin yaqilun, liqaumin, saboda so ake yi kai amfani da hankalinka da tunaninka, ka kalli halittun Allah madaukakin sarki, ka zurfafa tunani dan ka ƙara sakankancewa da ya dace, eh lalle Allah shine mahalicci, shine sarkin da babu irinsa, shine mabuwayi, shine mai kaddarawa, shine mai kaza, ciki al'amuransa cike suke da hikima, kaza da kaza cikin abin da ya kamata su mun sani. Wallahi wannan yana daga cikin raunin mu a rayuwar mu ta yanzu. Mun tattara mun koma ɓangaren wasu karatuttuka da daban, ba ina cewa ba su da muhimmanci ba, amma aqida da tauhidi su ne farko, kuma su ne jagora. Dukkanin annabawa da Allah madaukakin sarki ya aiko, saƙon su an i'budullah, ku bauta wa Allah madaukakin sarki. Ya za ka bauta wanda baka san shi ba hakikanin sani? Ya za a yi bautar ka ta cika bayan sanin ka ƙasashe ne, gajiyayye, kuma ba wai ta waya ko kasawa irin ta gazawa ta ɗan adamtaka ba, sai ta sakacin mu. Shi yasa magabata na ƙwarai duk a tarbiyyantarwarsu a cikin littattafansu za mu gani abu na farko da suke fara sakawa, ko yana cikin abubuwan da suke muhimmanta, ko da a wasu ɓangarorin ne na ilmantarwa za su yi, sai an sako maganar aƙida. Malam mai ahalari me ya fara cewa a cikin ahalari? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi me tashihu iman, inganta imani. Littafi ne fa na me, na fiqhu, amma kafin a shiga sai aka nuna maka inganta imani shine farko, saboda da shine idan tubalin ya ginu to duk wannan sauran ibada din za ta samu gurin zama. Amma in ba ta samu kafin ba samu kafuwa ba, imanin ka mai rauni ne, to ibadun ma sai a zo ana yin su sai a hankali, ana raba kafa, ana tunanin ma anya ko za su samu karɓa, domin ba a samu tsantsanta wannan ibadu da Allah madaukakin sarki ba. Da haka dai abin da nake so in ce, lallai mutumin da yake so ya samu tsarki na zuciya, ya inganta zuciyar shi, ya gyara ta, ya tsaftace ta, To lallai ne ya san Allah Maɗaukakin sarki kuma ya zurfafa akan ilimi na tauhidi, ilimi na aƙida domin ya tsaftace zuciyarsa. Abu na biyu shine mutum ya yi ƙoƙari ya ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin zuciyarsa da Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye, shi shi kaɗai, ta yanda duk abin da ya same shi zai ga cewa daga Allah Maɗaukakin sarki yake. Duk abin da ya kuskure mishi zai da wannan nufa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Abin da ya cutar da shi ba zai yi tunanin wane ba ne ko wance ba ne ko su wane ne, ya yarda cewa Allah ne ya kaddara shi sa ya same shi. Abin da kuma bai same shi ba zai yadda cewa dama Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara cewa wannan abin ya same shi zai same shi ba. To da wannan sai ya samu zuciya wadda take ingantacciya, ba zai kullace wani ba, ba zai yi wa tauhidinsa ko aqidarsa tasgaro ba. Abdullahi bin Abbas yana daga cikin wasiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa, duk da yake gashi a ƙananan shekaru yake a lokacin da manzo Allah ya mishi wannan wasiya, ya ce wa'lam anna al-ummata law ijtama'at an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ka sani inda al'umma gabaki ɗaya za su taru domin su amfana maka wani abu, ba su isa su amfana maka da komai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki dama ya rubuta maka. Sannan kuma inda za su taru domin su cutar da kai akan wani abu ko game da wani abu, to da ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa wannan abun zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, an riga da an gama rubutu, alƙalamin an ɗage shi kuma abin da aka yi rubutun tawadar ta bushe. Dan haka ne abin da yake Allah ya nufa ya rubuta zai faru shine yake wakana. Da haka wanda ya samu wannan a zuciyar shi, sai zuciyar shi ta hankalin shi ya kwanta, ya samu nutsuwa a cikin zuci, ba da wani fargaba da tashin hankali, saboda ya yarda Allah ne mai. Da haka duk al'amuransa zai komar da su zuwa ga Allah madaukakin sarki, da ɓacin rai da damuwa da hasara da ci gaba da farin ciki da nasara, ya yarda duka daga Allah madaukakin sarki yake. Shikenan ba zai kullace wani a cikin zuciyarsa ba, ba zai yi wa tauhidinsa tasgaro ba, ba zai tashi ba yi da tawakkali ba, ba za ta tashi tana tunanin in matsala ta samu samun hannu aka yi bare wata ta zo ta ce mata ki tashi tsaye, saboda ta yadda Allah ne sai zuciyarta ta zamanto a wanke. Abu na uku cikin abin da yake gyara zuciya shine mutum ya yi ƙoƙarin ya tsarkake zuciyarsa daga ciwo na sha'awa-sha'awar rayuwa. In an ce sha'awa-sha'awa, ɗan adam Allah madaukakin sarki ya halicce shi akan bukatu da burika da kwaɗaituwa zuwa ga abubuwa daban-daban. Biyewa zuciyar nan akan ko me take so ta aikata ko sai ta samu, to lallai za ta kai ka zuwa ga matsala. Lallai za ta ja ka zuwa ga abin da yake mummuna. Idan kin sa wa zuciyarki, ni ina so in sai kaza cikin wasu abubuwa na ƙyalƙyalar rayuwa, kuma ba ki da kuɗin, in ba ki wa zuciyarki birki ba, za ta iya kai ki zuwa ga aikata sata, za ta iya kai ki zuwa ga zamba cikin aminci, za ta iya kai ki zuwa ga cutar da waɗanda kike tare da su, za ta iya kai ki zuwa ga ha'inci ga mijinki, saboda kin biye ma wa son zuciya. Amma idan ya zamanto kin murƙushe wannan sha'awa ta zuciya, kin yi mata seti, kin nuna mata kawai wanda Allah ya bayar shi za mu karɓa, kuma iya nan zan tsaya, abin da bai bani ba zan haƙura, ba zan yi yunƙurin sai na samu ko ta halal ko ta haram ba, to sai ki zauna lafiya. In kika murƙushe ta akan wannan sha'awa-sha'awar zan zuciya, shine zai kare ki zuwa ga ba za ki baƙin ciki ba, za ki kyashi ba, za ki hasada ba, kuma in kin samu ba za ki girman kai ba, ba za ki kafa ba, ba za ki raina mutane ba, saboda kin yi wa zuciyarki burki akan wannan abu. Shi yasa duk abin da yake sunan shi sha'awa ta rayuwa, to lallai mutum yana buƙatar ya tsaya ya zage dantse gurin seta ta. Yana buƙatar ya yi iya mujahada gwargwadon hali domin ya seta wannan sha'awa ɗin, domin in ya barta to za ta iya jashi zuwa ga dubbai, ba ma duhu kaɗai ba, domin ita sha'awa duhu ce, kuma duk sanda ta jaka ta kai ka zuwa ga wannan matakin ta ci nasara a kanka, to mataki na gaba za ta kuma ƙara janka ta kai ka zuwa kai. Shi kuma ɗan adam duk sanda ya kasance yana aikata laifi, yana aikata laifi, to kai ka ce zuciyan nan kamar an samu wani baƙin ɗigo ne ana ɗigawa a cikinta. Yau ka saba wa Allah an yi ɗigo, gobe ka saba wa Allah an kuma yi, jibi ka kuma an kuma an kuma, ba za ka ankara ba sai da za ka kai inda zuciyarka ta zamanto duhu ya mamaye ta.
Ka zo ka daina ganin girman laifuka, ka zo ka daina ganin in ba kai wasa ma har girman Allah madaukakin sarki zai tabo a cikin zuciyarka, saboda zuciyar ta yi duhu, ta yi kunci. Daga nan kuma shikenan sai mutum ya gadarwa da kansa fadawa cikin azaba wadda take mai radadi. Allah madaukakin sarki yake cewa fa khalaqa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Ashe biye wa san zuciya din dalili ne da zai gadar da kai zuwa ga fadawa azaba mai narko ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya kuma cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ɗin nan na munanan ayyuka na saba wa Allah, sai zukatansu suka rine, suka kulle, suka yi duhu, sai suka daina amsar sako na abin da ya shafi abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da bayinsa, na abin da ya shafi nagarta da amsar hasken sako daga Allah madaukakin sarki wanda zai haskaka rayuwarsu. Abu na gaba wanda yake yana inganta zuciya shine ambaton Allah madaukakin sarki, musamman karatu na Alƙur'ani. Domin karatun Alƙur'ani abincin zuciya ne. Shi sa manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce kwatankwacin wanda yake ambaton Allah madaukakin sarki da wanda baya ambaton Allah kwatankwacin rayayye ne da matacce. Ma'ana kamar ga ki dai kina numfashi, amma ba ki ambaton Allah ko kwayya matacciya, saboda yadda zuciyarki ba ta yin aiki wanda yake ya kamata a ce a matsayinki na musulma tana yi. Allah madaukakin sarki yake ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur hudan wa rahmatun lil mu'minin. Kasantuwar Alqur'ani wa'azantuwa ko abin wa'azantarwa gare mu kadai ba wai kadai shine manufar samar da Alqur'ani ba. Alqur'ani waraka ne na abin da yake zuci, wannan ciwo na zuci, wannan sha'awa-sha'awai, wannan damuwa, wannan kunci, wannan duk wani abu da kike tunanin cewa yana damunki a cikin zuciyarki, to Alqur'ani yana maganin wannan. Da haka sai ki ƙoƙari ki samar wa kanki wani wurdi na musamman da zai kasance kina riko da shi a cikin rayuwarki ne yau da gobe na Alqur'ani mai girma, domin ya kasance ya haskaka rayuwarki ya kuma haskaka cikin zuciyarki. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Allah ya faɗi irin yadda Ƙur'ani yake tasiri a cikin zuciya, wannan saƙo ya isa har ya bayyana a jikin gabbai na ɗan adam, har fatar sama ta amsa. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Yadda zukata suke samun tausasuwa da ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Hanya ta gaba da za ta zamanto ta inganta miki zuciyarki shine ibada ta sirri. Ki samarwa da kanki wata ingantacciyar ibada wadda take hakika cikin koyarwa da ingantacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki ɓoye ta, wannan Allah kaɗai ya san kike yin wannan ibada, ba za ki ba wani labari ba, ba za ki wani ya gani ba. Kin nufi Allah madaukakin sarki da ita. Allah madaukakin sarki ya ce in tubdu sadaqatu fa ni'ma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Malamai suka ce wannan da Allah ya ce yafi alkhairi saboda irin yanda wanne yake yafi bayuwa, yafi zamantowa lallai ikhlasi ya shiga cikin wannan aiki sama da wanda mutum zai iya yi a gaban mutane ko yayi ya ba da labari, saboda barazanar cewa shedan zai iya kawo mishi farmaki ya wabci wani abu a cikin aikinsa, ko kuma ya zamanto ma ya ƙwace gabaki dai aikin ya mayar da shi cewa nashi, saboda yanda yayi wa ɗan adam tasiri wurin gurɓata niyyarsa. Da haka ki ƙoƙari ki samu wani aiki na musamman wanda za ki zamanto kina yin shi tsakaninki da Allah madaukakin sarki kaɗai, kuma gare shi kika nufa. Cikin yabo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wasu nau'i na mutane daga cikin ayyukan su, ya ce wa rajul zakara Allah khaliyan fa fadat ayna, mutum wanda ya zamanto ya tuna Allah madaukakin sarki shi shi kadai ba a gaban wani ba, wataƙila cikin dare ke kadai a ɗakin ki har idanunki suka zubar da hawaye saboda ganin girman Allah madaukakin sarki da isarsa da buwayarsa da kuma tsoron azabarsa. Allah madaukakin sarki ce inna Allah yuhibbul 'abda at-taqiyya an-naqiyya al-khafi. Allah madaukakin sarki yana son bawa wanda yake attaqi, mai kiyaye dokokin Allah, annaqi, mai tsaftatacciyar zuciya wanda yake tsarkake ayyukansa ga Allah madaukakin sarki, al-khafi, wanda yake ƙoƙarin ɓoye ayyukan alkhairinsa idan ya tashi yi to ya nufaci Allah madaukakin sarki da shi. Daga ciki akwai mujahadatun nafs, ƙoƙarin yaƙar zuciya.
Allah madaukakin sarki, kamar yadda na faɗa da ziyara ta wasu bukatu da kwaɗaye-kwaɗaye a zuciyar ɗan adam. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Wannan duka Allah ya kira shi mata'ul hayatid dunya. Wannan ƙauna da wannan soyayya da mutum yake yi mawa wannan kyale-kyale na duniya, to idan bai yaƙi zuciyarsa ba, lallai zai fada zuwa ga abubuwa daban-daban da za su gurɓata masa ayyukansa, kuma sannan su yi mawa zuciyarsa illa. Shi sa sai mutum ya yi da gaske gurin yaƙar zuciyarsa akan waɗannan bukatu da wannan sha'awa-sha'awe na zuciya. Kuma karki ce ba za ki iya ba, Allah ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka dage akan hanyar Allah, suka nemi Allah ya datar da su, kuma suke yi da gaske, to Allah madaukakin sarki zai taimake su akan wannan. Daga cikin hanyoyi shine zamanto mutum yana zama da ma'abota nagarta. Ya zamanto kin zabawa kanki abokan mu'amala na ƙwarai, saboda almar'u ala dini khalilihi. Dan adam yana zamantowa kan ɗabi'u da halaye da yanayin abokin zamansa. Shi sa manzo Allah ce falyanzur ahadukum man yukhalid. Kowanne a cikin ku ya san da waye zai rinka mu'amala ta yau da gobe da shi. Kar ki ga ake ai na riga da na gane, na fahimta, ina ba damuwa, duk in suna yi ma ɗauke kai nake. Yau da gobe za su iya miki tasiri. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ba da haƙuri ga wanda yake zaune da waɗanda suke ambaton Allah, ko da suna yi mai wani abu wanda yake na ba daidai ba. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Ki haƙuri, ki jure, ko da akwai cikin mu'amalar ta abin da ba ta so cikin ɗabi'unta, a ki kalli manufar cewa kina so ki zauna da ma'abota alkhairi, saboda ya zamanto cewa kin nashi wannan alkhairin da take da shi, ta karfafe ki akan bin Allah, ta karfafe ki akan tsoron Allah, ta karfafe ki akan kiyaye dokokin Allah. Daga cikin hanyoyi akwai rashin shagaltuwa bi fudulid dunya, ma'ana wasu abubuwa da suke sun zarta ma wa bukatu na ɗan adam na lalurar rayuwa, son kyale-kyale, son ƙawa, son ado, kwaɗaituwa zuwa ga abubuwa wanda suke sun wuce ma wa ɗabi'a ta yau da gobe na rayuwar ɗan adam. To lallai wannan shi ma yana daga cikin abin da yake zai gurɓata zuciya, saboda duk sanda ya zamanto cewa kin wuce wa ɗabi'a akan abin da kike da shi ko kike da shi na buƙatar rayuwa, to kuma za ki tafi har ki wuce wa abin da yake ya shallake gona da iyaka, ko da ake cewa a Hausance. Ba za ki yi mawa kanki burki ba, saboda kin fita daga ɗabi'a ta ɗan adamtaka, kin tafi kuma kin yi nisa, ya zamanto kawai kina ta biye wa zuciya, kina ta biye wa ruɗin shedan, kina ta biye wa ƙyale-ƙyalen duniya, sai zamanto kin tafi da nisa har zuciyarta zamanto ta gurɓata. Daga cikin hanyoyi, za ku ji ina tafiya da sauri saboda an miƙo takardar lokaci. Daga cikin hanyoyi da za su inganta miki zuciya shine neman ilimi na addini. Na'am, waɗanda suke suna da sani akan ilimi na addini, zukatansu ya fi bayuwa da cewa su ga girman Allah Maɗaukakin sarki kuma su kiyaye dokokinsa. Rayuwarsu ta fi bayu zuwa ga cewa su samu nagarta. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ma'abota ilimi wanda yake ilimi na gaskiya, to su ne kan aka fi sa ran cewa za a same su da tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, ta fuskar cewa saboda sun san abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sun san abin da ya umarni, sun san abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Saboda wannan imani da wannan ilimi da suka samu, sai ya zamanto duk sanda saƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu, za su karɓe shi hannu biyu su sakankance a kai. Wanda ko ya juyawa ambaton Allah da neman ilimi da sanin bunƙasa shi, to zai rayu cikin rayuwa mai kunci. Allah ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Dhikri a nan malamai suka ce ba wai kadai ambaton Allah da baki ba, har ilimin sanin Allah din da ilimin ya za a bauta wa Allah, in mutum ya juya mishi baya to zai zamanto ya rayu rayuwa wadda take mara daɗi, rayuwa mai kunci. Daga cikin hanyoyi akwai uluwul himma, himmatuwa, ma'ana ya zamanto kullum kina ƙoƙarin ki sama wa kanki karsashi da cewa da gaske kike yi, ba wai kawai kina faɗa ba ne ba a baki, ya zamanto kina ƙoƙarin kullum ki haɓaka lalura ki akan cewa kina so ki inganta rayuwarki.
Kina nemo mun hanyoyin da za su tallafa miki akan wannan. Kina ɗaukan izina daga magabata wanda yake sun rayu rayuwa mai kyau, masu tsarkin zuciya, domin dama wannan shine haƙiƙanin manufa na ba da tarihi. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Abin da yasa ake ba da labari din ko cikin manyan manufofi shine domin mu ɗauki wa'azi, mu ɗauki izina akai. Akwai hanyoyi da dama waɗanda suke lallai suna zamantowa mutum hanyoyin da zai inganta a zuciyarsa kuma ya gyara su. Lokaci ba zai ba da dama in yi bayani a kansu ɗaiɗai da ɗaiɗai ba, amma la'alla za mu iya cewa sardan ciki akwai ƙiyamun laili, mutum ya riƙa yawaita sallar dare, tana inganta zuciya kuma tana tsaftace ta. Akwai addu'a, mutum ya riƙa addu'a cewa Allah ya inganta masa zuciyarsa. Shi sa alƙur'ani za mu ga yadda Allah ya ba da yake faɗan halin bayinsa muminai da irin yadda suke addu'a akan zuciya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin yadda ya kamata a ce mutum ya rinka addu'a na cewa ya samu tsarkin rai, tsarkakar zuciya. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Da sauran addu'o'i da haka yawaita addu'o'i, taƙaita magana akan abin da bai shafe ka ba, ba yi da alaka da kai, abin da babu wani amfani, ba wata maslaha da ake so a cimma ta rayuwa. Ƙoƙarin kaucewa duk wani abu wanda yake sabo ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sauraron kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwa na wargi da wasa da cinye lokaci suna cin abin da suke kuntata wa mutum zuciya, ta yadda idan ya yi su za su gurɓata, kuma idan mutum ya ƙaurace musu za su samu zai samu tsarki na zuciya. Daga ciki akwai biyayya ga iyaye, domin yana cin abin da yake gadarwa da mutum taufiki, ma'ana samun dacewa a cikin rayuwarsa. Daga ciki akwai mutum ya zauna yana tuntuntuni akan halittun Allah Maɗaukakin sarki, sammai, kasai da abin da yake kai kawo a tsakani, da mu karan kanmu halittar ɗan adam da yanda take cike da hikima. Daga ciki akwai mutum ya zauna shi shi kaɗai ya riƙa mawa kansa muhasaba, ma'ana ya riƙa ƙoƙarin jin cewa barin auna kaina, barin ga nauyin imani na, ya ɗabi'una, ya halayena, har ya gano inda yake da illa, ya yi ƙoƙari ya inganta kansa, domin balil insanu ala nafsihi basira. Daga ci akwai ƙauracewa ci da sha da amfana da duk abin da yake na haram, domin mu'amala da wannan yana daga cikin abin da yake rage wa mutum albarkar rayuwa, sannan kuma yake zamantowa lallai ya kuntata wa mutum zuciyarsa, ya bata mata, ya bata mishi zuciya ba tare da ya rissa ko ya fahimta ba. Ziyarar marasa lafiya yana cin abin da yake tausasa zuciya. Kin je kin ga wannan mara lafiya a asibiti, yar adam ce ita kamar ke, watakila ma kawar ki ce, watakila yar uwar ki ce, me kika fita? Allah madaukakin sarki ya barki da cikakkiyar lafiya, ita kuma take kwanci. Musamman a ce mara lafiyan da yake lallai rashin lafiyar tashi ta tsananta, wannan duka malamai suna faɗan cewa yana cikin hanyoyin da yake a sanya wa mutum ya samu taushin zuciya. Kallon makoma ta waɗanda suka aikata ba daidai ba a rayuwa, cikin wanda kike rayuwa da su da waɗanda suka gabata, da ganin abin da suka samu na hasara da rashin riba da gurɓatar rayuwa, sai ya sanya ke zuciyarki lallai ta ɗauki izinin cewa bari in yi ƙoƙari in saita zuciyata, in yi aiki wanda yake nagari. Wannan duk yana cikin abubuwa da suke inganta rayuwar ɗan adam, ko in ce suke inganta zuciyar ɗan adam. In kuwa muka tafi gabar magana ta ƙarshe, wadda lallai lokaci ba zai ba da dama in yi tafsilin ta ba, shine wasu abubuwa waɗanda suke suna gurɓata zuciya. Din yanzu duk wannan mun yi magana akan gyara, gyara, gyara. To abin da Hausawa sai ce wai rigakafi ya fi magani. In ka san abin da zai iya maka illa, to za ka yi ƙoƙarin ka kauce mishi ko ka gina shinge da ganuwa tsakaninka domin abin don kai ya illace ka. Akwai wasu dalilai guda biyar waɗanda suke masu muhimmanci da al'imam Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya kawo su a matsayin cewa waɗannan su ne mafiya girman dalilai da suke gurɓata zuciyar ɗan adam. Al-mufsidul awwal ya ce kasratul mukhalata, yawaita cakuɗuwa da mutane cikin abin da ba zai amfanar ba. Ke kenan tarin ƙawaye buhu buhu, in sabga ki ta kama kowa naki ne, da na kirki da na banza da na waye, wancan a tudu wancan a gangare, kowa kin san shi, kullun kina hanya gurin taro, yau bikin su wancan, gobe wancan, jibi wancan. A'a, ana so mutum ya zamanto ya takaita abokan mu'amalarsa gwargwadon hali cikin waɗanda za su amfani juna. Kada ya zamanto kawai tarin mutanen kika damu da su. A'a, ya zamanto mutane waɗanda sai kin rairaye su, domin mutanen da ba za su amfani da ke ba, mutanen da watakila ma za su iya zamanto miki dalili na ɗora ki akan gurbi mara amfani, Mutanen da za su zamanto sun taimaka miki gurin tafiyar da lokacinki da asarar da shi akan abin da ba zai amfani ki ba, ranar gobe kiyama za su zamanto miki nadama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ina ma wance ba ƙawata bace, ina ma ban shiga gurbin su wance ba, ina ma a makaranta ban hada zama da su wance ba, ina ma, ina ma, ina ma, bayan lokaci ya riga ya kul. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wata alaka, duk wata zamantakewa, duk wata sanayya tana rikiya ta zamo adawa ranar gobe kiyama sai wadda aka yi ta akan hanyar Allah madaukakin sarki. Dan haka wannan shine mufsid na farko, abin da yake gurɓata zuciya, kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa. Na biyu, dora zuciya akan gwadabe na buri. Dan adam da Allah madaukakin sarki ya halice shi, ya halice shi da burace burace a cikin zuciya. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi wani zane wanda ya nuna mawa sahabbansa yanda ga ajalin dan adam yake, ga kuma can burinsa yayi nisa. Wannan shine ɗabi'a ta dan adam. Amma kuma buri, kamar zaka iya cewa yanda malamai suke cewa, kamar wani teku ne wanda ba yi da iyaka, ba ki hango ƙarshen sa. Saboda kullum dan adam cikin buri yake, buri buri. Amma abin da ake so shine mutum ya zamanto burukansa su zamanto na alkhairi. Kar ya ɗauki burin duniya zalla shine a gabansa, duk wata himmarsa akan duniya, akan ya zan yi in samu, ya zan yi in sai leshi kaza, ya zan yi in sai mota kaza, ya zan yi in canja waya, sabuwar iPhone ta fito, ya zan yi in same ta, duk wannan shine damuwarki. To in ya zamanto ko haka kike, to lalle kin sa kanki a cikin hanyar da zuciyarki ba za ta zauna lafiya ba, kuma zaki gurɓata zuciyarki a kan abin. Shi sa ɗaya daga cikin magabata ke cewa wai yawaita burace-burace wani jari ne, wani capital ne na waɗanda suke da tsiyacewa ta zuci, waɗanda suke da talaucin zuci. Ma'ana sun fifita burinsu akan abin yake ya shafi duniya ne kaɗai, to sai ya zamanto kullum zuciyarsa a kunci, ba za su samu kana'a ba, hankalinsa ba zai kwanta ba, ba wadatar zuci, saboda suna hangen abin da yake nisa. Don haka in kina so zuciyarki ta zauna lafiya kar ta gurbata, to ki takaita burace buracenki akan abin da ya shafi duniya. At-ta'alluq bi ghairillah, alakanta rayuwarki da wani Allah madaukakin sarki. Wannan yana daga cikin manyan abin da yake gurbata zuciya din. Saboda Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. In ka sanya ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta, ko ma ka nufaci Allah Maɗaukakin sarki ɗin da bautar amma ka haɗa shi da wani, ko kuma ma ka nufaci wani ɗin kai tsaye, ko wani abu da ya same ki kika nufaci wani Allah, to rayuwarki za ta kasance cikin kunci, zuciyarki za ta gurbata. Al-mufsid na huɗu da Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa shine yawaita cin abinci. Yace yana kashe zuciya ya gurbata ta. Ki ci ki sha ki kwanta, ki ci ki sha ki kwanta, ki ci ki sha ki kwanta, aikin ki kenan ta cin abinci, baki san koshi ba, baki san a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama ba mu ma'auni na abin da muna dariya kuma muna ganin kamar wasa. Wato duk abin da addini ya zo da shi ko wallahi wani lokaci ba mu gane tasirinsa sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi imtisali da wannan abun ya sanya shi a cikin rayuwa. Yanzu ba gashi ba a lafiyance an zo ana ce mana kana so ka samu cikakkiyar lafiya, zuciyarka ta yi aiki da kyau, to ka riƙa cin abinci da kima, kar ka wuce gona da iri, in ka cika exercise. Bayan addini biya gama samun mana da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam bai cika wani mazubi mafi sharri a gare sa ba kamar cikinsa. In kan ya ishi ɗan adam ɗan wasu lomomi da zai riƙa domin ya toshe kafar yunwarsa da shi, amma in kana la mahala to ya raba cikinsa kashi uku. 1/3 abinci, 1/3 abin sha, 1/3 li nafsihi, ke ma ki numfashi ki zauna lafiya. Gashi ne yanzu ai in ba a bi wancan ba an zo ana ta su dieting, an zo ana ta suwaye, a bi a biya kuɗi, a zo ana ta shiga wannan school ɗin su su ka miki abinci. Bayan addini ya riga da ya gama ba mu koyarwar da inda mun bi ta to za mu zauna lafiya. Wanda daga cikin magabata yake cewa wai wannan ka'idar da za a bi ta to da wurin neman lafiya rabi na rayuwa na duniya gabaki ɗaya an wadatu daga su. Saboda abinci magani, in ji kamar yadda ko masu maganin Hausa suke faɗa, abinci magani, gwargwadon abin da zaki ci ingantacce, gwargwadon yadda zaki ci, gwargwadon buƙatar ki, gwargwadon yadda zaki zauna lafiya. Abinci yana zamantowa mutum mufsid ne, ma'ana ya kashe mai zuciyarsa ya gurɓata sa ta ɓangarori guda biyu. Ko dai ya zamanto wannan abincin haramun ne ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, Ta yadda zai ci abin da yake haramun an haramta, kamar ya ci mushe ko ya ci naman alade ko ya ci wani abu dai wanda yake an haramta a addinance akan cewa ya ci. La shakka wannan zai gurɓata mishi zuciya. Ko kuma ya zamanto muharramun ne bi haqqil ibad, ga bayi ne wannan abin asalinsa ba wai haramun ba ne ba, halattacce ne, amma hanyar da aka same shi ita ce ta haramun, kamar abincin da aka kwata ko aka sata ko aka yi fin ƙarfi, aka yi ha'inci, aka yi zamba cikin aminci aka samu wannan abincin, to dole zai zamanto ya gurɓata zuciya. Nau'i na biyu na mufsid shine wanda yake halal ne tsantsa, ma'ana halattacce ne a karan kansa kuma an same shi ta hanya halattacce, amma kuma sai aka ci shi sama da buƙata, to lallai zai kashe zuciya. Abu na biyar da Ibn al-Qayyim ya faɗa wanda yake yana gurɓata zuciya shine yawaita bacci. Mutum yayi bacci sama da awanni, sama da lokacin da ake buƙata ɗan adam ya samu bacci a ciki. Ko a yanzu a lafiyance wai suna cewa awanni guda awa 8, ko kamar suke cewa idan dai mutum babba ɗan adam babba wata wani awanni guda 8 ɗin nan shine baccin da idan mutum yayi ana sa ran ya samu abin da yake yana buƙata a jikinsa domin samun lafiya, domin samun karsashi, domin bacci ni'ima ne. Kuma bacci kamar wani caji Allah madaukakin sarki ya sanya ɗan adam yayi da shi domin ya dawo hayyacinsa bayan gajiya, gaɓoɓinsa sun gaji da aiki su dawo su ci gaba da aiki daidai. Amma wuce gona da iri akan bacci to yana daga cikin abin da yake kashe wa mutum zuciya. Shi yasa zaka ga cikin abubuwa ma da a ƙasar Hausa ya ka taso da su, ko idan mutum yana bacci bayan asuba ɗin nan ko baccin safe, za a ta ce zuciyarka ta mutu, ba ka tashi ka je kai abin da ya kamata a ce kayi na nema ba a wannan lokaci wanda yake farkon yini ne da ake sa ran cewa gwargwadon yadda za ka yi sammako akan abubuwa na alkhairi, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai baka dace akan wannan. Wannan abubuwa guda biyar su ne al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya kawo su a matsayin abubuwa ne waɗanda suke gurɓata zuciya, kuma za mu ga galibi ko da akwai waɗansu to suna shiga cikin waɗannan ɗin, kuma waɗannan ɗin su ne mafiya muhimmanci. Amma daga ciki akwai, kun ga yanzu irin rayuwar da muke ciki a yanzu na abubuwa na sabon Allah Maɗaukakin sarki, yawaita jin kaɗe-kaɗe, gani wanda yake haramtacce da addini ya haramta, dukka wannan suna cikin dalilai waɗanda suke lallai suna jan ɗan adam zuwa ga cewa zuciyar shi ta gurɓata, biye mawa ruɗin duniya wadda take mai ƙarewa mai kushewa a kowane irin lokaci, da manzo Allah ya ce ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu wa aliman wa muta'allim. Amma yanzu duniya ta zamanto ita ce a gaba, ita ake kallo, ita ake nufa, ita ake so a burge mutanen ciki, ake so a ɗauki hankalin su abin da za a keta raini, ayi kaza ayi kaza, cikin abubuwa da lallai ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun nisanta da su domin mu samu zuciya ingantacciya. Yan uwa masu albarka, lokacin da aka nuna mun ma ya rage din, lallai na san na wuce, amma na karasa saboda ya zamanto maudu'in ko da ba mu same shi 100% ba, amma dai an faɗi anasir, ma'ana an faɗi headings na abubuwan da ya kamata gwargwadon hali a ce mun samu domin gyaran zuciya da kuma ba ma zuciyar mu rigakafi. Babban abu dai mu yadda da muhimmancin da zuciya take da shi, mu yi riko da hanyar da za ta inganta mana zuciya, mu yi ƙoƙari mu gina ma wa zuciyarmu katanga da akan abubuwan da za su iya gurɓata ta, sannan kuma mu dage akan yi wa zuciyarmu addu'a da cewa Allah madaukakin sarki ya shiryar da ita, ya ɗora mana ita akan tafarki madaidaici. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawa da sifofinsa tsarkaka, abin da na faɗa na daidai Allah ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min. Allah ya shirye da mu zuwa ga tafarki madaidaici.